My ordinary sir.
Allah shiga wata malam.
Na my ordinary.
Farko dai ku yi haƙuri na tsaye da bayanin da take don za ta koma da farko ta fara da farko, amma ɗan wanda ka ji ina son ka yi shimfiɗa kafin ta koma ma. Shin a matsayinku na malaman addinin musulunci, shin ya halatta miji ya sadu da matarsa tana jini? Ya halatta mace miji ya sadu da matarsa tana azumi? Ba ta faɗi sauran ƙazantan ba tukunna. Wannan tambayoyi guda biyu ne ina son ku yi shimfiɗa saboda akwai mata da suke gidajen mazajensu waɗanda mazajensu ke musu haka, watakila ba su sani ba saboda ba su yi karatu ba, watakila gudun kada ya sake su, watakila barazanar da yake musu da sauransu. Allah shiga wata malam, dukkan mu baki ɗaya a wayar mana da kai, a mana wa'azi akan haƙƙin miji ya kwanta kwanciyar aure da matarsa tana jini, sannan haƙƙin miji akan miji ya yi kwanciyar aure da matarsa tana azumi na farilla.
Alhamdulillahi, kamar yadda muka sani, shi addini babu abin da ya bari bai yi magana a kansa ba, musamman abin da ya shafi ahwalu shaksiya, wato zamantakewa na tsakanin al'umma da kuma musamman ma ma'aurata. Wannan magana da kake faɗi ordinary a aya ce ta Alƙur'ani kai tsaye. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi a cikin Alƙur'ani cikin Suratul Baqara, wa yas'alunaka anil mahidi kul huwa adha. Kuma suna tambayar ka ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam game da jinin haila, ma'ana jinin da ke zuwa wa mata duk lokacin al'adarsu. Kul, ka gaya musu, huwa shi wannan jinin da yake fitowa adha, cuta ne, cuta ne. Da haka fata zalun nisa a fil mahidi, ku ainihin nisanci ko ku ƙaurace wa mata a yayin da suke wannan jini na haila. Amma fa'iza ta ɗaharna, idan suka yi tsarki, ma'ana idan al'adar ta zo ta ɗauke, wata al'adar ta kwana 3, wata kwana kaza, wata kwana kaza, in ya zo jinin ya ɗauke, ba nan ma za ku sadu da su ba sai sun yi tsarki, ma'ana sai sun yi wankan haila. Daga nan kuma sai ku zake wa matanku ta inda Allah ya umarce ku, ma'ana ta gabansu ba ta bayansu ba. Kuma ku ƙaddamar da wasa da zai ja hankalinku tsakaninku da su kafin ku sadu da su. Don haka kenan kaga fata zulun nisa a fil mahidi ɗin nan kai tsaye shi ke karantar da mu haramcin saduwa da mace in tana jinin haila. Don haka haramun ne, ba annabi ne ya haramta ba, Allah ne da kansa ya saukar a cikin Suratul Baqara a cikin Alkur'ani mai girma cewa haramun ne namiji ya kwanta da mata in tana jinin al'ada, tana jinin haila. Ɗaya kenan. Dangane da wannan kuma har yanzu my ordinary, a ranan ɗin wallahi sai da muka gaya masa wannan da ta kawo wannan gurin, sai da muka yi masa nasiha, muka gwada masa Allah, muka gwada masa kuma faɗin Allah da muka karanta a yanzu. Sa'an nan dangane da kwanciya da mace a cikin azumi da rana, shi ma sai da na yi masa bayani. Na ce masa kaga ba ma zancen kwanciya ba, na ce idan namiji yana tare da matarsa da rana a cikin azumi, haramun ne ya kusance ta har ya sadu da ita. Na ce yanzu misali, kaga idan namiji ya kwanta da rana ko mace suka kwanta da rana ana azumi, sai suka yi mafarki cewa sun sadu har maniyi ya fito, alhali a mafarki ne, to nan za su tashi ne kawai su yi wankan janaba, babu ramuwa babu kafara. Na ce mishi kuma idan namiji yana wasa da matarsa da rana a cikin azumi har sha'awarsa ta motsa, mazi ya fito, na ce ka san dai mazi ba a masa wanka ko? Kuma ka san da hukuncin mazi bai kai na mani ƙarfi ba, amma fitan mazi ɗin nan in sha'awa ta sa ya fito da rana a cikin azumi, to shi wanda mazin nan ya fito masa zai riƙe bakinsa, bai da azumin wannan yini, kuma ba zai ci abinci ba. Kuma kaga shi mazi dai ba a masa wankan janaba, sai dai a wanke inda ya fito. Don haka Shi bai da azumin wannan rana, don haka bayan sallah zai rama azumi guda ɗaya. Na ce amma idan mutum ya kusanci matarsa ya kwanta ya yi jima'i da ita da rana a cikin azumi, ko da maniyi bai fito ba, matuƙar kaciyarsa ya tsallaka kaciyarta, to wanka kuma ya kama su, to azuminsu babu da shi da ita duka. Kuma ba za su ci abinci ba, za su riƙe bakinsu. Sannan kuma za ta rama azumi guda ɗaya, shi kuma zai rama guda ɗaya, sannan zai yi kafaran azumi guda 60 nasa, kuma zai yi kafaran azumi guda 60 nata, sakamakon tilasta mata da ya yi da ƙarfi ba da sa ranta ba, ya fi ƙarfinta ya kwanta jima'i da ita a cikin watan azumi da rana, duk da tana matarsa ne. Sai da na faɗa mishi wannan. Na ce amma inda misali da amincewarta duka sun amince cewa ai ba komai, ai tunda matarsa ce su yi jima'i da rana a cikin azumi, to wannan zai rama azumi guda ɗaya, ita ma za ta rama guda ɗaya, sannan kowa zai kafaran azuminsa 60-60. Na ce to kaga duk waɗannan abubuwa sun faru. Ta ce ƙwarai sun faru duka, da mahaifiyarta da ita da mahaifinta suka ce haka ɗin ya faru ba ma sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba, kuma a cikin azumi, kamar da ita ma ta faɗa ga ta a cikin nan tana jin mu kuma a gaban mu. To saboda haka my ordinary, wannan a taƙaice shine hukuncin haramci na ainihin wato barin saduwa da mace yayin da take jinin al'ada. Hakanan kuma shine hukunci da kuma illar saduwa da mace ko da matar mutum ce, ya tilasta mata ba da sa ranta ba, su yi ainihin jima'i da rana a cikin azumi. Kaga dai ya bata mata azumi, bata da wannan azumin, amma ita ramawa za ta yi, amma kafaranta da nashi duka shi zai yi da kuma ramuwansa. To wannan misali fa ana magana akan cewa sau ɗaya ne, to wannan ya fi sau ɗaya kamar yadda suka faɗa, ya fi sau biyu, ya fi sau uku, ya fi sau kaza, Allah kawai ya sani. To kaga adadin Allah kawai shi ya san abin da za su yi na ramuwa. Bayan haka my ordinary, shi wannan bawan Allah tsakani da Allah, wato na karanci abubuwa daban-daban saduwarmu da shi. Domin duk abubuwan da yarinyar nan ta faɗa na my ordinary.
Allah shiga wata malam. Za ka yi haƙuri don Allah, ga wata mai sunan mamana Fatima Ismail ta sa irin hoton kuka ɗin nan na waya so uku, ta ce wallahi ni ma haka yake min, har da bayana yake, har ta bayana yake amfani da ni.
Na'am. Haka. Na'am.
Yanzu Allah shiga wata malam, ina son fa ka gane yau ɗin nan wannan darasin da kai ɗaukan mana, mutane da yawa sun ƙara ilmantuwa. Jama'a haka ne? Wayannan ire-iren wa'azozin da ya kamace malamanmu suna yi kenan, ba wayanda suka koma magana siyasa ba. Alwalan nan wasu mu ba mu iya ba. Wasu mu yanzu in ka ce ɗaura niyya farilla ce, kowa ya sani. Shin bayyana niyya farilla ce ko sunna ce? Ka bayyana niyyarka kafin ka yi abin, da kuma ƙudurta niyyarka ko sallah ko wankan janaba ko alwala ko. Za mu zo wannan gaɓar, za a ƙara yi mu da ilimi. Sannan shi alwala da kake gani, wasu kawai ana yin alwalan ne don an kama abin a ka. Amma in ka ce mutum ya fayyace maka farilla, sunna, mustahabi a alwala, wani to Allah shiga wata malam, ina son baiwa Allah nan za ta koma ta sake yin bayani daga farko, saboda Allah shiga wata malam, ni fa ba maganan ma aure ba ko ƴan uwan shi sun ce an tilasta shi ne ko wane ne, wannan ƙaran shi za mu kai kotu, da kotun shari'a, da kotun wannan kotun Najeriya wanda ba na shari'a ba, domin ya keta haddinta, ya mata duk wani wulakanci da ake wa mace a duniya, ya hana ta abinci a yadda ta ce.
Ya sani ba. Na'am. Haka ne. Gaskiya ne.
Sannan wai ya zo an ɗauki yarinya wadda ba lalatatta ba.
Ƙwarai.
Jama'a ku gane wannan abu. Tana roƙonka a yadda ta ce, ba na gurin, Allah shi ne shaida. Tana roƙonka ka koma kamar dabba. Ina tausayawa ma tsakanin, ina tausayawa tsakanin miji da mace.
Shin ko baiwa ce babu tausayawa tsakaninka da baiwa? Balle wanda iyayenta suka ɗauka suka baka bisa ga sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Duka wannan har ku sani fa, har tana bayanin astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Tsakani da Allah raina ya ɓaci ne, amma zan kiyaye. Kawai ina tunanin a ce, ya Allah kada ka jarabe ni da haka, ya Allah kada ka jarabe mu da haka. Wai a ce na ɗauki ko Zakiya ko Zara ko Jidda na aure, sannan wani ya musu haka. To abin da yasa kuke ganin nake daddagewa a ƙorafe-ƙorafen ku in kuka kawo ƙara a nan a maganar shari'a ku, kuke ganin nake daddagewa. Ni fa ba ina gani na a matsayin wani mai shari'a ko wani mai kare haƙƙi ba ne, a'a. Ko ma nake ina tunanin yau a ce ni ne a cikin halin da kake ciki ko halin da kike ciki a kullum a tunanin da na gode, Allah saka da alkhairi. A kullum tunanin da nake, ya haƙuri na karɓa da hagu don Allah, ya haƙuri, ya fi kusa da kai ne shi yasa. Kuma wannan karɓa da hagun nan, yawancin ku iyaye ba ku koya ma 'ya'yanku yadda ake ba babba abu da hannun dama ba. Ko da ɗanka ba hago ne, ba dabba ba ne. In ba hago ne, ya wanke kashi da dama mana, ya sa hannun shi a ƙazanta da dama mana. Wani abu ne wanda mutane suka ƙirƙiro shi wanda ba shi da tasiri. Na yi kuskure na miƙa mutum abu da hagu, na ce ya haƙuri, sai a babu damuwa. Akwai damuwa, wulakanci ne. Wulakanci ne ka ba mutum abu da hannun hagu. Akwai wani ɗan Lebanese a Lagos, na gama sayayya a shagonsu, zai miƙa min canji sai ya bani da hagu, na ce a'a, da ba dama za ka bani kawai. Sai ya buga min kuɗin, ya ce mun da hagun da dama duka ba a jikin mutum suke ba. Na ce eh, ni dai ba za ka bani da hagu ba, da hannunka na dama a yanke yake, ko kuma kana wani abu wanda na ga hannun na dama ya riƙe, ba za ka iya miƙa min da hannun dama ba wannan. Amma salin alin muna zaune, hannunka lafiya lau, hannuwanka lafiya lau, ka ɗauki abu ka bani. Miƙa ma abu ga waɗanda kuke ku iyaye mata musamman. To me dan ya baka da hagu? A arewa maganan tarbiyya, yaro ya yi laifi shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4, an yi magana ke ba shi yaro ne, in ya girma zai daina. Ga su nan sun girma suna buga wa mutane guduma, suna ƙwace waya, suna abin nan. Saboda tun lokacin da ya kamaci a tankwara su, ba ku tankwara su ba, ba ku bari makota sun tankwara su ba, mutan gari ba su isa su musu faɗa ba. Yanzu sun girma, sun gagare ku, sun gagari mutane, amma ba za su gagari hukuma ba. Ko ka ji yaro Laure ko Kande ko Rabi ko Salamatu ko wane ne, ba fa yassa yake kira ba, uwarsa mahaifiya. Kuma wai a ce wai ai babu damuwa. In bai kira sunan uwarsa ba, sunan uwa zai kira? Ku rinƙa diba mu masu kiwo, da kuma kiwon ba sama-sama ba, a'a. Shi dabba in kana kiwata shi, kana kulawa da shi, kana samun lokaci kana lura da shi, kamar ko kaji ne ko tsuntsaye ne, ka samu lokaci ko da minti 20, minti 30, wani lokaci awa 1, kana zaune kana kallon suna kallon ka, su yi nan su yi nan, so ɗaya so biyu. In suka saba da haka, wasu a nan kake gane wanda bai da lafiya, a nan kake gane wanda ake cutarwa, a nan kake gane wanda ya kamaci a rage kaifin bakin shi, A nan kake gane wanda ya kamaci a cire shi a wannan kejin, a nan, a nan, a nan. Sannan dabbobi wanda ke kulawa da su yake suka lura yana tausaya musu. Suna akwai mai tantabarin da na san in ya shigo gida kawai tantabarin za su zo zauna a kafaɗarsa, wasu a hannun shi, ba abinci yake ba su ba saboda tsabar sabo da kuma abin nan shakuwa. Yawwa, Allah ya miki albarka. Ba shi, ba shi. Rike mishi kawai, riƙe mishi a gurguje. Na'am. Gudu ba a kunne yake wannan abin? Na'am. Ba a kunne yake ba? Tsaya to, ya haƙuri. Dan nama na. Kullum dai sai an ba da ni cikin mutane. Ni Allah ya kawo wannan abin zai daina.
Ni na kiwon kajin Hausa a gidana. Idan zan kai ƙarfe 7 ina gida ban fita ba, wallahi kajin nan suna ƙofar ɗakina. Ba za su taɓa fita ba sai sun ga na hau mashin an buɗe min ƙofa na fita. A lokacin ne to su ma za su fantsama cikin gari. Saboda me? Idan zan dawo, ƙa'ida ne zan dawo musu da abinci.
Shakuwa, eh.
Zan zuba musu da sassafen nan su ci. Don haka ko sun ci, idan dai har ba sun ga na ɗauki mashin na fita ba, wallahi ba za su ba ƙofar ɗakina ba.
Ba wai su cinye ko kana ciki ko baka ciki su wuce abinsu ba.
Suna ƙofar ɗaki tsayensu ba inda za su. Wannan yaron na ɗana ya san da haka.
To, marigayi Adamu Yusuf na BBC, duk wanda ke zuwa gidan Adamu Yusuf, Allah ya ji kanshi, Allah ya ramshe shi, zai gaya maka cewa akwai wasu ƙadangaru irin ƙadangarun unguwa da yake ba su abinci. Ranar da marigayi Adamu Yusuf ya rasu, duk wanda ya san da shi aka kai gawan marigayi Adamu Yusuf, in bai ce maka ya taka kadangare ba, zai ce maka ya kauce ma kadangare ko kuma ya kusa taka kadangare. Suka yi jum, suka ƙi tafiya, ana tafiya da gawan bawan Allah nan. Sannan kai baka tausaya ma mutum ba wanda ya fi komai daraja, wanda Allah ya fi darajawa. Jama'a, maganan tarbiyya da na yi, mai ƙoƙari mu gyara tun wuri. Ko dabbobi in ka lura da su, kaman biri da kuke gani, ku je ku duba birai da uwar da 'ya'yan suna daraja uban. Kada turawa sun sauƙaƙe mana abin, in ka je YouTube ka nema, za ka ga wani cikin 'ya'yan birai ya yi laifi, ko uwar ta taso ƙeyan shi ta jawo shi, kaga uban ya kama shi pap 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 yana a gama zane shi wance kalar da shi. Dabba kenan. Akuya wannan kuna jin suna ɓe ɓe, tinkiya ɓe ɓe, rago me me. Inda za ku lura, in yana kiran sauran ko yana ɗan ƙarami yana ɓe ɓe, idan kuka ji ya rage murya ya ce ɓe, uwarsa yake kira ko ubansa. Ana a tawa fahimtar, wai a ce wai a arewa wai musamman ƙasa Hausa, in kana zaune da wasu ƙabilun wanda ba ƙabila Hausa ba, sai ka ga bambanci. Ƙane ma zai kira wansa da sunansa sai ya sa yayawa ne. Kai da kake ba ku haɗa dangantaka jini ba, amma haƙƙin maƙotaka ya haɗa ku, ba zai iya kiran ka da sunanka ba gatsau. Amma Ɗanka zai iya kiranka da suna gatsau, ƙananka zai iya kiranka da suna, matansu ma ba za su kira mazajensu gatsau ba. Wannan Kabiru za ka fita ne, mijinta ne. Kebiya ne. Akwai lokacin da za ku yi wannan, akwai wasa tsakanin miji da mata, amma akwai wannan darajawan a cikin mutane. Na'am.
Sun yi jin kunyar 'ya'yansu, sun yi jin kunyar 'ya'yansu na farin na farko akan mazajensu, domin namu Hausawa.
Eh, wannan al'ada ce.
Eh, da waya ga ta huɗu sunan ɗanta na farko, amma kai uban sunanka kawai za a kira ka kamar da ka faɗi da ihu.
Shi ɗin ma an fara wuce gurin, kuma daɗin ma wasu saboda surika tana gidan, kuma watakila sunan uban mijin ne aka sa ko uwar ka gane?
Gaskiya ne.
Kana mashagala mu koma maganan tarbiyya.
Gaskiya ne.
Duk da ke tarbiyyar na rashin tarbiyyar ita ta jawo wannan ya kai munzalin ya yi aure kuma yana jahili daƙiƙi dabba.
Haka.
Ka ɗau 'yar mutane a baka ita, ka zo a yadda ta ba da labari, kai mata da ƙarfi. Kuna ji manzo sallallahu alaihi wasallam abinda malam ya gaya mana, ku zan kuna wasa da su da sauransu, ku jawo hankulansu har su gane abin nan. Duk da yake haƙƙinka ne a matsayinka na ɗa na mijinta, amma an ce gashi gashi, a'a, ka gama yin, ka zo ka ji mata ciwo, baka kai ta asibiti ba. Wata tsohuwa a bayaninta, akwai wata tsohuwa ma a gidansa da ta ga abin ya abin nan, ta fara mishi magana, ya ce in ta ƙara mishi magana a yadda ta ce sai ya kwashe ta da mari. Lallai dabba ya kai dabba. To mu so sai dai su malamai na Sheikh Duguri da malami mai horar da malamai, sai dai in sun ce don Allah in bari, in ba haka ba ni wannan sai mun nuna shi duniya ta gan shi, kuma mun nuna mahimmanci da darajan ya mace da kuma sutura irin wanda addinin musulunci yawa ya mace. Ba fa karuwa ba ce, an baka ita a matsayin mata ta sunna, ka zo ka maida ta jaka har makota su kai ga sun gana tana cikin wani hali, kuma ta je iyayen sun maida ta. Yawancinku in kuka yi wasa wallahi wuta za ku akan haƙƙin 'ya'yanku. Yarinya tana cikin azaba, ku da yake haƙƙinku ne ku yi bincike, ku tsananta bincike a kan ko ma wane ne za ku ba ɗiyarku. Wasu saboda kwaɗayin abin duniya, ai yana zuwa da mota, an ce shi ke da kamfani kaza, an ce shi ne wane, ku ɗauki ɗiya ku ba shi, ba ku yi bincike a kan halayyarsa ba da ɗabi'o'insa ba. Yanzu yarinya tana gidan mijin, banda azaba babu abin da take sha, ta jure, ta daure, ta daure, ta ga kai gara ta gaya ma iyayenta, ta yo yaji ta dawo gida. Kun tattara ta kaman kayan wanki kun maida ta. Wasu fa ba don Allah suka maida ta ba, ba sa son makota su san ɗiyarsu tayo yaji. Kawai gudun abin nan ba gudun abin da Allah zai yi musu ba. Ba maganan raya suna ba ne, a'a, to yanzu me makota za su ce? Sun ci ubansu makotan. Da makota da abin da makota za su faɗi da rayuwar da yake, wanne kika zaɓa ko wanne kuka zaɓa? Mafi akasari iyaye mata suke da wannan matsala. Yanzu sai a ce wance ɗiyata ta kasa zaman aure, wannan aure ne?
Wani auren ma ya daɗe da mutuwa, ana dai zaune ne. Wani wanda ba yi da kamun baki, tari in kika yi, na sake ki. In kika yi wannan, na sake ki. Aure ya daɗe da mutuwa. Sannan a zo a ce ma za a yi ma Allah wayo, ai yayi shi furucin ma da yayi, ai kaman wa duk lauyanka a duniya ne, in ka gama da mahalicinka ba wani lauya, ba barista, ordinary ma ta kan shi yake dan uban shi. Jama'a mu gyara. Ai mu ɗauko al'ada mu ɗaura a kan addini, abin da ke kashe mu kenan. Da musulmi da kiristan arewa, muna magana arewa ne. Jama'a mu gyara. Jama'a don Allah mu gyara. Wadda na faɗi a nan wanda ya shafe ka ko ya shafe ki, wanda ke buƙatan kai ka gyara ko ke ki gyara, don Allah a gyara. Wanda kuma da faɗi ran wani ya ɓaci, don Allah a yafe mu. Wannan na ɗauke ta a matsayin ba wai tamkar ɗiya ba, a na ɗauke ta a matsayin ɗaya a gare ni. Sai ka ce ba ta da gata? Don Allah masu sauraronmu, tunda na lura tana da in'ina, haƙuri za ku yi mu maida mata abin magana ta fara daga farko, ku saurare ta don Allah, domin in ta gama bayani, ku da kuke nan kowa wanda ke da abin faɗi zai tsokaci a magana, sannan za mu buɗe layin waya. Bayan mun buɗe layin waya mutane sun bugo, sannan su Sheikh Duguri malaminmu babanmu shi ma a cikin abubuwan da ta faɗi ga baki ɗaya ya yi mana wa'azi a kai ga baki ɗaya ya ilmantar da mu. Anti Maryam, lokaci yayi da za ku ainihin riƙe mata abin magana. Ɗiya ta ce yanzu, ɗiya ta ce yanzu, duk wanda ya taɓa min ita bai nemi zaman lafiya da ni ba. Kuma shi wannan Bayan an gama maganan ma wai saki, wai an matsa mishi ne ya sake ta, ai ina ba maganan saki muke ba yanzu, maganan a kamo shi ne da 'yan uwan shi, maganan a kamo maƙotan shi ne da suka bari yana dukanta ba su sa baki ba.
Na amsa.
Maganan a bari mu saurare ta. Baiwa Allah, muna jinki.
Assalamu alaikum. Sunana Aisha Ibrahim.
Wa alaikum assalam.
Ki ɗan ƙara ɗaga murya.
Sunana Aisha Ibrahim. Bayan da muka yi aure da mijina.
Ku canja mata abin magana, watakila wancan ya fi.
Wasu gari aka yi.
Aisha, ki ɗan daure ki buɗe baki, mun san kina cikin wani yanayi, amma ki daure saboda ba mu da ke ne muke gidan mijin nake ba. Yanzu sai abin da kika gaya mana muka ji shi za mu ɗauka kafin mu yi ɗau mataki a kai. In kuma ba kya son mu ke yi magana shi kenan, sai ki tashi ki bar gurin. Buɗe baki za ki yi.
Sunana Aisha Ibrahim.
Ina jin ki.
Bayan da muka yi aure da mijina sai ya fara duka na wasu gari saboda ya zo nema na. Sai na ce mai yana min zafi. Da ya ce yana min zafi sai ya danne ni sai da ƙarfi sai ya fita ya ce inda ya tsaya a ɗakin zai iya kashe ni, gara ya fita.
Bayan da ya fita, da na gani kaɗai ne a ɗakin, sai na je na kulle ƙofa. Washe gari yana bugawa ni kuma ban ji ba. Sai na je zan buɗe mai, sai ya miƙo min waya. Da na kara a kunne sai na ji mahaifina ne yana cewa in buɗe mai ƙofa. Sai na ce ai na tashi zan buɗe mai kenan. Da na buɗe mai nan ma sai ya rufe da duka. Ya zo ya rufe da duka, nan ma bai bani abinci ba sai bayan sallar magariba. Antin sai ta bani ɗan wake. Sai na ci. Nan ma da ya dawo ya ga ta bani abinci, nan ma sai ya kai min duka. Sai washe gari bai dawo ba sai misalin ƙarfe 10. Da ya dawo sai ya wurgo min naira 100 wai in je in siya awara in ci. Sai na ce mai to. Da ya zo.
Ci gaba.
Da ya zo nan ma sai ya kai min duka, sai yana duka na. Da yana duka na ko jini ina jini. Ko ina jini sai ya zo ya kwanta da ni a haka. In na ce mai babu kyau sai ya kai min duka. Har ya je ya samu wani malami. Da ya je ya samu wani malami sai yana faɗa mai. Sai malamin ya ce mai babu kyau. Sai ya ce ma malam wai shi ba zai iya ba. Sai ya zo ya ƙara kwanciya da ni da ina jinin. Da auren ba a daɗe ba sai aka fara azumi. Da ƙyar da ƙyar ya bar ni na yi guda biyar. Biyar ɗin ma da ƙyar. Ya zo yana kwanciya da ni da azumi. Nan ma bai ya bani abinci, indai antin shi ta bani ƙosai da kunu. A lokacin ma babu kunun ƙosai take bani, shi kuma bai ya bani komai. Wani lokacin ma bai ya bani, lokacin kuma ya bani. In ya bani kuma sai washe gari bai ya bani. Sai na zo na samu ciki. Na zo na samu ciki bai ya kai ni asibiti kuma bai ya bani magani. Nan ma ga duka. Sai ya sa ni duka duka yake mun. Sai ya dawo da daddare lokacin da nake naƙuda ranar Juma'a. Da ya zo ya same ni ina naƙuda, sai na ce mai ya kai ni asibiti. Nan ma bai kula ni ba. Sai ya nema guri ya zauna. Shi nake na ce don Allah ka kai ni asibiti, ban ni da lafiya. Yau ciwon cikina ya fi na kowa na komai. Nan ma bai kula ni ba. Sai ya nema guri ya kwanta. Sai ina ta damun shi, nan ma sai ya kai min duka ina naƙuda. Ya fita waje. Da ya fita waje ya je ya kwanta. Sai na fita. Yana ganin na fita sai ya dawo cikin ɗakin ya kulle ƙofa ya kulle. Maƙociyarmu Maman Umma a gidanmu take. Sai na ce Maman Umma ki taimake ni zan mutu. Sai ta ce me ya faru? Na ce ki buɗe min ƙofa. Sai ta ce ba za ta buɗe min ƙofa ba in wuce ɗakina in je in kwana saboda ta san in na kwana zai iya mata rashin mutunci. Sai na ce to. Sai na koma. Nan ma ina ta buga mai ya buɗe mun, bai buɗe mun ba. Da na dawo sai na ce Mama Umma ki buɗe mun in shigo. Za ki bar ni a ɗakin ne in kwana? Za ki bar ni a waje ne kai in kwana? Sai ta ce mun a'a. Sai ta buɗe mun na shigo. Muna zaune cikina sai murɗa mun yake tayi, sai wani farin ruwa yana fito mun a gaba. Sai na ce Umma ni kam na shiga uku, yoyon fitsari nake yi. Tana ta bani haƙuri. Sai na ce mata Umma ki kalla gabana zai fita saboda ban san me ba ne. Abu na fito min ne kuma ina maida shi. Sai ta ce mun na yi haƙuri. Sai can ina ta damunta ina ce mata gabana zai fita ta taimaka mun. Sai ta ce mun to ta gani. Tana gani ta ce kai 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 Hajiya ai haihuwa ne. Sai na ce a'a haihuwa kuma ba yanzu ba, ai lokaci bai ba. Sai ta ce to na yi maza in tsugunna. Ina tsugunnawa sai yarinya ta faɗo, mahaifa kuma bai faɗo ba tun ƙarfe 2. Nan ma ta je ta bubbuga mai ƙofa bai buɗe ba. Bai buɗe ƙofar ba sai ta je gurin maƙociyarmu Maman Fasuwa, tana da lambar likita. Tana ta buga mata sai ta buɗe.
Sai ta ce ki zo fa Hajiya, aiwa ne ga su yarinya ta fito, mahaifa bai fito ba. Sai ta ce to. Ta fito sai ta gani, sai ta kira likitan, nan ma bata ɗaga ba, tana bacci. Sai ta ɗaga, aka mata bayani, sai ta zo. Nan ma da ƙyar aka yi dabaru, da ƙyar da ƙyar sanda ta sa hannu sai mahaifan ta fito. Haka je aka buga mai ƙofa, nan ma bai buɗe ba. Sanda antin shi ta zo ta mai magana sai ya buɗe. Gasu ba jini a jikina. Sanda suka yi karo-karo a gida, aka siya maltina da madara da tumatir aka haɗa aka bani na sha. Da ya fita bai dawo ba sai misalin ƙarfe 2 na dare. Da na haihu sai na kira, na ce a bani waya in kira mahaifiyana. Sai na faɗa mata, sai na ce ta zo wallahi mutuwa zan yi saboda zai kashe ni. Sai ta kasa waya. Da ta zo sai ta ga yarinya. Da ta ganta sai ta ce to ina yake? Sai na ce ni ban san inda yake ba. Sai antin shi ta zo sai ta mai magana ya je ya haɗo mun kayan jini ya sha. Sai ya ce to, sai ya buɗe cikin akwatina sai ya ɗauka mun atamfa sai ya je ya siyar. Nan ma bai kawo komai ba. Mahaifiyata ta zo ta yi ta je ta siya ma jinjira kaya, ta yi komai da komai. Nan ma bai dawo ba, ta ɗaura abinci sai misalin ƙarfe 2. Ma na fita falo sai na same shi, sai ya ce ya wai yana so ya kwanta da ni. Sai na ce ba aihuwa fa ne kuma ga jini a jikina, kuma ka san mahaifiyata ta zo. Wai shi a'a buƙata na yake. Sai na tashi sai na shiga ciki. Sai ina faɗa mahaifiya, sai ta ce rabu da shi in zo in kwanta. Nan ma yana ta kira na ban zo ba. Sai na rabu da shi. Sai da safe ya fita, nan ma bai dawo ba. Sai danginsu suka zo suke ce ma mamana ta tafi da ni saboda in dai ta bar ni zai ma iya kashe ni. Akwai ƙawar mamana Aminiya da sai ta ce a'a sai an yi suna. Sai suka ce a'a. Sai suka kawo buhu suka ce a sassaka mun kayana mu tafi washe gari. Sai suka ba mamana 5,000 suka ce gashi cakwal a inda sa mana ruwan wanka. Sai mamana ta ce to shikenan, aka tafi da ni. Washe garin da aka tafi da ni, antin shi da yar antin sai suka zo sai suka kawo mana shinkafa mudu 2, taliya guda ɗaya, man gyaɗa kwalba da manja da ledan magi guda ɗaya. Tun da ba su ƙara dawowa ba har mai kamar ta yau.
Aisha.
Na'am.
Allah ya miki albarka.
Na'am.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Yadda
Amin.
Yadda kika ma iyayenki biyayya, in Allah ya yarda za ki gama da duniya lafiya. Yadda kika yi ma aure biyayya, in Allah ya yarda za ki gama da duniya lafiya. Jama'a kuna ji, ‘yan uwan shi, ba ‘yan uwanta ba, ‘yan uwan shi su suka ce uwata ta tafi da ita, in ba haka ba zai iya kashe ta. Ba fa ‘yan uwanta ba, ‘yan uwan shi su suka ce in ba a tafi da ita ba zai iya kashe ta. Kuɗi na room and parlour. Surukarka ta zo, kana son ka kwanta da matarka. Haihuwa da kwana ɗaya. Haihuwar da aka yi ta zo da gardama, ɗa ya fito, mahaifa ba ta fito ba, sai bayan awoyi sannan Allah ya taimaka. Inda ba don an kiro wannan likitan ba, da watakila sai gawa. Jama'a, akwai 'ya'yanmu da yawa da suke gidajen mazajensu.
Wallahi, wallahi ba za ba babu inda za su kai kuka a saurare su ne. Babu. Suna zaune saboda gidajen iyayen nasu da suka baro, sai a hankali. Talauci sama, talauci ƙasa. Ya lura da haka, ya yi amfani da haka. Wasu suna ganin suna da kuɗi, za su iya wulakancin da suka ga dama, ba abin da iyayensu za su iya. Akwai waɗanda ma za su gaya miki, in ne miki kaza babu abin da zai faru. Wasu suna da yaƙinin in ba ma ke ki yaji da kanki ba, in shi da kanshi ya ɗauke ki ya maida gidan iyayenki, za su kira shi su ba shi haƙuri su maido ki. Ba a kan shi ke da gaskiya ba. Sai ka ji ana ka rufa mana asiri don Allah. To ina aka samu sassalan wannan gurɓatacciyar kalmar da za ka ji dabba yana gaya wa matarsa wai don ma na rufa miki asiri na aure ki. A arewa nake jin wannan iskancin, don ma na rufa miki asiri na aure ki. Ta ina ka rufa mata asiri? Addini ne ya ce ya aure ya wajaba ga wasu. To ya wajaba a kanka, ya wajaba a kanta. Ta ina ka taimaka mata? Kun dai taimaka ma juna in ma za a kawo kalmar taimakawa a ciki. Jama'a, yanzu da ba dan baiwa Allah nan da uwarta da iyayenta suna gurin nan ba, da ba dan Sheikh Duguri da Malam Yahuza, Dr. Yahuza mun ƙi kawo maganan nan a rediyo da talabijin. An yi ƙoƙari a yi sulhu ne. Aka nuna mishi maganan aure tsakaninsu akwai cutarwa da sauransu. Ya zo, za ku ji daga bakin malam. Kuma abin da ya sa nake jaddada muhimmancin a ɗau hoto in ana sulhu kenan, a yi bidiyo, saboda wasu sai an yi sulhun an gama sai su zo su canza baki kamar su Madu da sauransu. Gobe in Allah ya kai mu da rai da lafiya, za mu buga bidiyon sulhun da aka yi tsakani. Ku ga fuskan shi, ku ga jiri muryar shi, ku ji abin da ya faɗi, ku ji matakin da ya ɗauka. Wai bayan saboda ya rena iyayen wannan yarinya, ya rena asalinta, ya rena rufin asirinsu, wai yanzu ya dawo, wai ai tilasta mishi aka yi a Human Rights Radio and Television Brekete Family ya saki matarsa. To, wannan tunda abu ne wanda ya shafi addini, ƙalubalen ko malaman addini, musamman malaman addini da ke Najeriya. Wannan musulma ce, shi musulmi ne, ga abin da ya biyo baya. Inda Kirista ce, sai mu nemi reverend ko bishop ko pastor ko pastoci. Ina tare da su Reverend Yashim da sauran Fada Austin Mano da sauransu, da za mu iya miƙa wannan magana mu ce Mijin Kirista ne, matar Kirista ce, me Bible ya ce, wani mataki za ku ɗauka? To yau an wayi gari musulma ce, musulmi ne. Jama'a, wannan kaɗan daga cikin ƙazantar da ke arewa kenan, kaɗan ne. A haka ba a samu haka ba. Jama'a, akwai aiki a gabanmu. Ni dai abin da zan roƙa a wannan aikin da nauyin da Allah ya ɗaura mun da ni da mutane na, arzikin da zan roƙa guda ita ce, don Allah duk wanda ya ga zai iya kamanta irin wannan abin da muke yi a wani ɓangaren, don Allah a ba fara gwadawa, a dai cire son zuciya, a sa tsoron Allah da rashin tsoro, a kai hukuma kaifi ɗaya, babu kwane-kwane, a kun na Allah na ganinmu yana jinmu. Roƙo na biyu shine don Allah, wannan su ɗan hajiya da sauransu da ku da kuke, ko da Allah ya anshi raina, kada ku bari wannan shirin ya mutu. Domin akwai mutane da yawa waɗanda yanzu a wannan shirin da muka yi ba su suka kawo ƙara ba, ba ƙorafinsu ne muka yi ba, amma yawancin abubuwan da wannan ɗiyattawa, wannan baiwa Allah ta fuskanta, suna fuskanta yanzu a haka za su ji sauƙi a rayuwarsu. Ban sani ko kun fahimci haka. A ce yau kana wani ciwo, baka ji wanda ke da irin ciwon nan ba, za ka damu ko ba za ka damu ba? Daga ranar da aka ce maka wane fa ya yi irin wannan ciwon ya warke, ya za ka ji a ranka? To wallahi ɗaya daga cikin tasirin wannan shirin kenan. Shin jama'a, nawa aka ansa hannunku a tsakani da Allah? Nawa kuka yi ma cikin ma'aikata na alƙawalin za ku ba su in an bi muku haƙoƙinku a tsakani da Allah? In kuka rufa mana asiri, Allah ya isa. To saboda haka don Allah, don Allah, kada a bari wannan shirin ya mutu, ko da ni na mutu. Don Allah, duk abin da za a yi a ƙarfafa mu su ɗan hajiya barista Sadau Garba, barista mai sunan mamana da sauransu, yi ƙoƙari a ƙarfafa musu gwiwa, saboda rayuwar nan ba ta da tabbas, mutuwa ko yanzu ko an jima. Duniya gaba ɗaya guda nawa take? Don Allah, ku da kuke kallo da sauraro, da 'yan uwanmu da ke Saudiya da Libya da ko'ina a duniya, ku tunanin ku ƙaddara a ce wannan ɗiyarku ce, tambaya kenan, kuma tambayar da nake ma kowa kenan a Facebook da YouTube da sauran gurare. Inda ɗiyarki ce, wani mataki za ki ɗauka? Inda ɗiyarka ce, wani mataki za ka ɗauka? Inda mijin nan ɗan uwanka ne, danginka ne ko danginki ne, wani mataki za ki ɗauka kafin a zo wannan gabar, ko za ka ɗauka kafin a zo wannan gabar? Lokaci ya yi da don Allah a taƙaita magana. In ba da abin da za ka ce, shiru ya fi. In kuma za ka maimaita abin da wani ya faɗi ne don a ce ka yi magana, don Allah kada ka yi. Za mu fara. Barista mai suna mamaki, ya haƙuri, na ga kina ta kuka ɗin tun ɗazu. Ki haƙuri, me za ki ce a matsayinki na lauya?
Assalamu alaikum masu kallon mu. Wannan abin da ya same ta ya same mu duka. Idan bai same ka a matsayinka na mace ba, ya same ka a matsayinka na uba mai ƴa, ya same ka a matsayinka na wa mai ƙanwa, ya same ka a matsayinka na ƙani mai ya. Tsakani da Allah, shimfiɗan da aka yi yau an yi magana kan tsari. Mafi yawancin wayanda suke aure ba su san ma menene auren daga farko ba. Iyaye kuma ƙalubale a kanku. ‘Ya kun haife ta, kun san zafinta, ba bincike ba komai, ku ɗauke ta ku ba ta ga wanda da shi da dabba, asali ma gwamma dabba akan wannan. Fi sabilillahi, tsakani da Allah.
Barista mai sunan mama.
Na'am babanmu.
Idan kuka duba zaki da zakanya, wani wawa ne kuma wannan, saboda Allah. Ci gaba da magana.
Sabida yanzu addini ya mana tsare-tsare. Na maimaita ranar da aka kawo korafin wata yarinya da ta zo nan da na gaya babanmu yadda muka shiga lamarin cutarwa. Addini abin da ya faɗa akan cutarwa, zagi ko duka, kun ga mafi ƙarancin abin da wannan bawan Allah kenan ya aikata. Sharaɗi ne na yage aure, sharaɗi ne na a ce A kawo ƙarshen aure, balle haka kai ga ɗauki abu ka yaga ta, haka kai ga ka keta mata haddi.
kawo ƙarshen aure.
Ba irin zalunci wannan, ni ban san ma abin da ya fi kawai ranta ne bai ɗauka ba. Babu bambanci da ma ya kashe ta. Amma in za a gyara, magana da ke ciki na na da yawa, amma barin takaita saboda lokaci.
Shi kenan. Ku tafa, ɗauki abin magana ke je ki kewaya.
Idan za a gyara, idan za a gyara.
A gurguje kawai mamana.
Gaskiya irin wannan abin da ya faru nan, ni fa ina gani kamar yana da tabuwan kai.
Ki koma da gefe mana.
Mai hankali ma bai zai ma iya irin wannan abun ba. Sanda muna can Kagoro a Tudun Wada, haka ya faru da wata.
Ko?
Aka zo aka ce mana ai yana hauka. In zai fita a gate sai juye bayan shi ya fita. In zai dawo kuma sai sake juye bayan shi kuma ya shiga. Baya amsa gaisuwa.
Wannan Ba wannan tsafi ne.
To kuma an tambaya ma aka ce wai ai ya taba fada cikin ruwa, yayi kwana 2 kamar an samo shi.
Ko ma menene, wannan tsafi ne.
Na gama.
Eh, ba ta miƙa mata, miƙa mata kawai ta riƙe.
In za a gyara.
A gyara a gurguje.
In za a gyara.
A gyara.
Ni gaskiya kamar yadda ta ce, ni na ma ce ko shi dan fashi ne ko kuwa taɓuwan kan. Dalili shine domin dalilin da ya sa bai kashe ta ba, ni ina gan don ta samun biyan bukatan jikinsa ne. In ba haka ba, da ya kashe ta.
Da yan uwan shi sun biya ma kawar mamarta da ta ce a bari sai bayan suna, da gawanta aka ɗauka a gidan.
Haka.
Ita kawar maman ta wai aminiyar mamarta, wai ta ce yan uwan miji ɗan uwansu ne su ce da Allah ku tafi da yariyar nan kada ya kashe ta. Sannan wata algunguma a zalima ta ce wai a bari, inda ɗiyarta ta cikinta ne za ta ce a bari, a bari, a bari bayan suna?
Babu.
Wa ya sani ma ko ita ta zuga uwar aka ɗauki ɗiya aka ba matsiyaci. Mun gode. Wani maganan hauka bai taso ba, mu muna maganin hauka.
Sunana Aishatu Aliyu. Gaskiya wannan al'amari ya zama ƙalubale a gare mu malamanmu maza da malamanmu mata, wanda a ko da yaushe su ce wai ‘ya'ya sun yi sauka, a taro a makaranta ana cewa an yi saukan Alkur'ani. Daga an yi saukan Alkur'ani sai a ce wai ya za a mata aure. Ya kamata a riƙa koyar da su zaman aure. Ya kamata maza kafin a ba ma namiji ya a koyar da shi menene ma auren tukuna. Abin yana ci mana tuwo yana ci mana tuwo a ƙwarya, wanda mu mun daɗe a ƙungiyarmu na Islamiyya.
Ba jima'i ba ne kawai aure.
Akwai yaran da idan za a musu aure mukan je mu samu iyayen a ba mu yarinya mu faɗakar da ita tun kafin abu ya nisa, kamar yadda ta faɗa ta ce rana na biyu. Ai al'adan Hausawa wanda suka yi ilimi suka san menene ma aure, ran da aka kai ya aka yi ta ɗaki, washe gari ana komawa ana cewa buɗan kai.
Hikiman buɗan kai, za a tambayi yarinya, iyayenta ne za su tambaye ta me ya faru. Ba kunya, za ta faɗi abin da ya faru. Tun daga gurin ake gane wani irin miji ta aura.
Wato asalin Buɗan kai kenan.
buɗan kai. Asalin buɗan kai kenan.
Jama'a, ku tafa mata da Allah.
Za a tambayi yarinya, za a ce mata ba maganan kunya. Kila kanwan mamanta ne, maman ba za ta mata magana ba, sai dai kanwan uwa ake wakiltawa ko wata kawar uwa wanda ta san cewa ba kunya tsakanin.
Za ta saki jiki.
Za ta saki jiki ta mata bayani, sai ta kai ta ɗaki, me ya faru, gaya min.
Ta yi mata bayanin komai.
Ta mata Bayanin abubuwan da ya faru. To wannan baiwar Allah, da Allah ya sa an samu irin wayannan jajirtattun matan sun je gidan, maman ba za ta iya zuwa ba saboda akwai kunya, za ta tambaye ta menene ya faru.
Da ba a kai Mun gode Allah.
Da ba kai wannan gaban ba. Na tausaya mata, kuma Allah Ubangiji ya saka mata.
Yanzu
Allah kuma ya ci gaba da tono mana asirin ire-iren mazan nan wanda za su je su yi aure don su cutar da mata.
Me ya sunan ƙungiyar ku ta Islamiyya?
Nurul Islam, Katsina Road.
Akwai arzikin da nake so in roƙa.
To.
Duk da yake ban goyi bayan a ce sai yarinya tana dab da za ta yi aure za a yi mata wa'annan nasihohin ba. Kamata ya yi yarinya tun tana ƙaramarta ta ga nasiha daga ya zamantakewa da ke tsakanin uwarta da mahaifinta.
Da Na'am.
Amma wasu sun taso babu magana mai daɗi tsakanin uwar da uban, uban ya caɓa, uwar ta caɓa. Wasu sun taso babansu ma bai da kwano na musamman a gidan da za a ce kwanon babanku ne wannan.
Gaskiya ne, my ordinary.
Wasu gidajen ma wani ɓangare a kujera sai a ce gurin zaman babanku ne. Ba wai girman kai ba ne, ana nuna muku mahimmancin uba a gare ku.
Tarbiyya.
Sannan shi yanzu zai ce wane ne yake tayar ma da uwarku hankali? Ba ne to duk wanda ya tayar mata da hankali zai ga ɓacin raina. A'a, yara ana nuna musu namiji ba ɗan goyo ba ne. Duk wanda ya riƙe ya ɗauke namiji uba zai mutu maraya Da sauransu.
Zai mutu shi.
Nakan gaya wa mutane, matar sarki mecece?
Sarauniya.
Matar bawa mecece?
Baiwa.
An ce namiji bawan mata, kin yadda bawa ke ka aure, mecece ke?
Baiwa.
Abokan zamanmu suna nuna ma 'ya'yansu ɗa namiji sarki ne, mijinki sarki ne, kin zama me? In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gere.
A gyara.
Arzikin da nake so in roƙa.
Na'am.
Ko da so ɗaya ne a sati.
Na'am.
Yana iya kasancewa ranar Lahadi.
Na'am.
Yana iya kasancewa ranar Asabar.
Na'am.
Ko Laraba, so ɗaya a sati. Ƙungiyarku ta Islamiyya.
Na'am.
Za mu ƙirƙiro muku ko a cikin wannan shirin ko wani shiri daban wanda za ku yi ma 'ya'ya mata tarbiyya.
Na'am.
Shi a matsayin ki na 'ya mace tun kina ƙarama, wace ce ke? Me da mai ya kamace ki sani kina shekaru 2 zuwa shekaru 5?
Na'am, my ordinary.
Daga shekaru 5 zuwa shekaru 10, me ya kamace a ce kin sani? Daga shekara 10 zuwa shekara 13 zuwa shekara 5, me da me ya kamace a ce kin sani? Yara 'ya'ya mata suna jin wa'annan ƙa'idojin sai ta tambayi kanta, aiko ban kai wannan matakin ba, Ban san wannan ba, ban sani ba ko kun fahimci abin da nake nufi.
My ordinary, haka Muna ƙoƙarin yin workshop, abin da ake kira.
Ya haƙuri da workshop ɗin nan, ranki daɗe, ko mun bar ku yi workshop ɗinku.
A'a, da dare.
Da na san ba za ku iya ba, ba zan roƙi arzikin ba.
Ya haƙuri.
Shin wannan shawarar da na kawo ta yi?
Ta yi.
Ni ban cika son ana tafa min ba, don Allah. In wasu suka abin kirki ku tafa musu, ni ku ƙyale ni don Allah. Za mu zai barista mai sunan mamana za ta nemi, duk da yake ba mu san ma korafin da ya kawo ta ba. Za mu nemi lambar wayarta. In zan yi magana da ita, zan yi magana da ke, ke magana da ita. In za ta yi magana da ni, za ta yi magana da ke, ke magana da ni.
Allah ya ƙara maka nasara.
Na tsaya kafin a wuce kanki, menene korafin da ke tafe da ke?
Korafin da ke tafe da ni, my ordinary, gidanmu da ke Zaria Road by Lagos Street. Mahaifina ya kasance shi ne gidan yake hannun shi tunda mahaifinsu ya rasu. Sai ƙanin mahaifina ya yi ƙoƙarin shawartar mahaifina da ya yarda su siyar da gidan. Ya ce shi baya so ya sai da muhallinsa, har ya kai ga ya kai shi ƙara kotu. Tun 1990.
Wane ne ya kai ƙaran wani kotu?
Ƙanin mahaifina ya kai mahaifina ƙara kotu.
Gidan na mahaifinki ne?
Nasu na gado, cewa a raba musu gado.
To ba sai a raba gadon, shi mahaifinki ya ɗauki ɓangaren shi, su su ɗauki ɓangaren su ba?
Haka aka yi.
Akwai cutarwa da ake yi a gidaje. Mahaifi ya rasu, ga gado, ga gado, ga gado, ga gado, sai a ƙi rabawa. A ce in za a yi, in ana buƙatar abu kaza, sai a cire ko a kuɗin haya ko a ɗaga wannan a sayar a yanyana wa mutane. Wannan abu yana kawo rikici.
Na'am, my ordinary.
Idan aka yi rabon gado, in ‘yan ɗakinku wannan ne ya kama ‘yan ɗakinku, ɗakin mamanku ku tara, ga naku. A hakan ma akwai rikici. A yanyana shi, kowa ya san nashi. In windo ne ya kama naka, ka san windo ne naka. Amma sai a bar abu a dunkule shekara da shekaru. Wasu cikin magadan suna cikin takura ta rayuwa. A saida a raba, a ƙi. A raba a bani nawa in saida nawa, an ƙi. Ina ganin, ina kyauta zaton abin da ya faru kenan, shi a matsayin shi babanku a matsayin wa, abin da yake hangan musu nan gaba. Wataƙila a ce don yi ba ki sanni ba ne a Zaria Road ba Ahmadu Bello, gidan marigayi Alhaji Garba Dan Iko.
My ordinary. Eh, opposite gidanmu kenan, yana kallon gidanmu.
Madalla. Gidan Gidan su mai unguwa.
My ordinary. A ni ba gidan mai unguwa ba, ta Lagos Street.
Ta Lagos Street.
Yana kallon gidan Alhaji Garba Marigayi.
To, ina son ku gane, watakila abin da shi mahaifinku ke hangan musu kenan, shin ‘yan uwanmu mata da suka yi aure, in suka zo ganin gida, wani gidan za su? Ina son ku gane.
Haka ne.
Da sauransu, amma ba lallai ne ka dage a kan abin da hankali ya yadda da shi saɓanin abin da addini ya ce ba. Me addini ya ce? A raba gado. Wannan kuma in da za mu lura, hankali ya yarda da haka, amma suna da haƙƙin su ce ko a saida. Idan mutum 10 ne, don lokacin da nake karanta law, akwai Islamic law Da muke karanta. Idan mutum 10 suna takaddama a kan abu, mutum tara suka ce sun yadda a haka, mutum ɗaya ya ce bai yadda ba, sai an dawo an zauna. Ko a yi keɓe mishi nashi daban, su mutum tara su tafi ɓangaren da suka amince, ko kuma a san yadda za a yi a shawo kanshi ya yadda. Ba wai a tirsasa shi ba, kai wane ne, kai kaɗai, kai kaɗai, a'a. Kuma zan roƙi Sheikh Duguri ya taya mu ya da malami mai horar da malamai su taya mu yin bayani akan irin wannan abin.